A yanzu dai na ga kamar a zauren namu kana tare da 'yan uwanka wanda kuke gabatar da wannan irin shirye-shiryen naku na harkar comedy. To shi ma muna so mu kasance da shi a cikin wannan zaure namu, wanda muna so ya ɗan mana tsokaci a cikin wannan harkoki naku na comedy.
Na'am, muna tare da shi.
To.
Malam Murtala, bismillah.
To barka da shigowa wannan zaure namu, Malam Murtala. To yanzu dai kana tare da mu a cikin zaure ne na Tauraron Zamani. To muna so, Malam Murtala, kai ma mu ji takaitaccen tarihinka da kuma wani gudumawa kake ba mu al'umma a cikin wannan harkoki na comedy da kuke.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Murtala Muhammad Ɗantaɓe. Ni asalin Okay.
Kaɗan daɗa murya.
Da farko sunana Murtala Muhammad Ɗantaɓe. Ni asalin mazauni Zamfara ne, Zamfara State, Talatan Mafara Local Government. Da farko bayan na yi makarantu na tun daga primary, secondary school, higher institution duka a Zamfara. Na fara zuwa wurin 'yan uwana Kaduna, nan ne muka fara haɗuwa da shi Ɗan Sholi. Tun dai ina in suna yi ina tsaya ina ɗan kallon yanda suke yin abubuwan su, har ya kai ga a ce ɗan riƙa mana, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Ƙarshe dai aka ce mun in ina da interest ni ma in shigo. Na ce to ba damuwa. Don ko da mu na zo gidan na samu muna gida ɗaya gabaki ɗaya da mu da su, gida ɗaya muke zama. Ce to ba damuwa. To haka dai.
Abokin shi ne? Tambaye shi shi ɗan shi.
Shin abokin kai ka abokin Malam Jamilu ne?
A ni ba abokin shi bane.
Ya aka yi kuka haɗu?
Mun haɗu a gida ɗaya. Muna gaisawa ana mutunci.
Ina zuwa. Ya aka yi to kuka haɗu?
Eh, gidan da na zo na samu Jamilu yana zaune a gidan. To daga nan ana gaisawa dai ana mutunci, kowa ɗakin shi daban. Shine har inda suka fara fita aiki ana editing in zo ina gani, muna dariya, muna ɗan sporting, muna ƙara encouraging ɗinsu na cewa lallai a dage. To har aka kai ga cewa in kana da ra'ayi kai ma ka shigo a ci gaba da tafiyan da kai. To daga haka yau da gobe sai gashi na tsinci kaina ni ma a cikin waƴanda suke yi. Waƴanda sanadiyan hakan alfarman da na ci ma ban san iyakanta ba. Don ban taɓa mantawa akwai ranar da na je Zamfara ina gobe zan dawo Kaduna. Ina zaune wani ya zo ya gani ya ce mun ba kai ne nake gani a cikin bidiyon Ɗan Sholi ba? Na ce mai ba ni ba ne. Ce wallahi kai ne. Na ce ba ni ba ne. Ce kwana biyu ba mu ga bidiyo ba, yaushe za ka koma? Na ce mai gobe zan koma. Take ya cire 5,000 ya ban, ya ce mai in sha ruwa a hanya. Albarkacin bidiyo kenan. Mun zo muna tafiya da mota cikin Nijar, mai ya ƙare, mun tsaya za mu sayi mai. Irin yanda mai yake tsada a Nijar. Mun zo mu sayi mai, mai man yana juyowa ya kalla ya ce, ah, ba ku ne masu Najeriya? Muka ce mai a haka ya zuba mana mai kyauta. Na kuɗin da muka ce a zuba mana ya zuba, kuma ba ma wai gidan mai ba, ɗan bumburutu ya zuba mana mai kyauta. To a hakan ma ina ganin abun da kawai zan ce na gode ma Allah.
To shin kowane irin comedy ya fara yi a cikin comedy da yake yi?
To shin kowane comedy ka fara yi a cikin comedy da kake yi?
Ɗumi gari ta.
Yanzu akwai comedy ya kai 1,000. Eh, duk da haka ba zan iya mantawa ba. Akwai ranar da muka fita muna tunanin wane bidiyo za mu yi. Sai na ce to akwai wani abokina da ya zama ɗan iska makaranta lokacin. Yana da irin muryan shi kamar irin muryan mata ne. To muna zaune cikin hostel ana hira irin haka, security sun biyo wucewa ana hira, sai aka ji ah, wai wancan ɗakin mace ce ciki? Kawai security aka zo aka kewaye ɗakin sai mun fito da macen da take ciki. Aka shigo aka duba ba mace, sai aka ce ba a yarda da mu ba duk da haka. Kowa ya magana da ɗaɗɗaya. Muka biyo ana magana ana kai ga na ƙarshe yana yin magana kawai kowa sai ya bushe da dariya. To irin hakan ne muka ɗan yi kwaikwayo da hakan muka gabatar da wani saƙo. To ina tunanin kamar shine bidiyo na farko da na fara yi a kamfanin Ɗan Sholi.
Ya yanayin karɓuwan shi a cikin al'umma da kuka fara yin wannan?
Eh to.
Ya yanayin karɓuwar shi a cikin al'umma? Da me?
Da kuka yi wannan comedy
Da kuka yi wannan bidiyo ɗin.
Eh to gaskiya yanayin karɓuwa ya karɓu sosai, saboda yanzu haka zan iya cewa Akwai fiye da mutum 200,000 da wani abu da suka kalle shi.
A YouTube.
A YouTube. Saƙonni kuma ba a san iyaka ba. Don koyaushe za ka iya ganin lokacin da wani ya kai na 100, lokacin za ka ga wani ya yi comment ɗin bidiyon farko. To saƙonni kuma koyaushe suna kan shigowa ne.
Gaskiya. To yanzu wani kira za ka yi wa iyaye da suke ganin irin wannan harka kaman ba harka ce ta hanya mai kyau ba? Wani kira za ka yi wa al'umma da kuma iyaye?
To gaskiya idan matsala akwai matsala, iyaye na da matsala, yara na da matsala. Saboda yanzu komai za ka ga kowa burin shi 'ya'yan shi su yi karatu. Yanzu ni aƙalla na kai shekara 4 zuwa 5 da na gama karatuna. Amma ko local government ba a taɓa requesting na in kawo kwalina ba. Amma yanzu a haka wannan harkan da nake yi, in ci, in sha, in yi sutura, in taimaki wasu, komai nawa ba wani abu da zai zo ya gagare ni gwargwado. Idan na dogara da karatun na dogara da shi zuwa yanzu, ko in koma shaye-shaye ko sata ko ɗan fashi ko menene, to ka girma kana ganin abokananka suna yin abu, baka da halin da za ka yi, kuma kuna tare. Me kike tunanin zai faru? Mutum zai je ya sa kanshi wani mugun hali. To ita sana'a sana'a ce. Idan ka yarda da ɗan ɗanka, ka yarda da tarbiyyar da ka ba shi, in dai ka yarda da shi, to ba duk abu za ka ga yana yi ba wanda za ka sa mai ido a kai. Ka san ya san daidai, kuma in yayi ba daidai ba ya sani. To kawai tunanina duk abun da mutum zai yi, in dai ka san ka yarda da ɗan ɗanka. Sannan tunanin da ake yi na irin waɗannan harkokin a ce 'yan iska ne suna zama da mata menene. To idan za a yi aiki a wuri, dan an nuna mace da namiji cikin ɗaki, sai a ce ka duba fa. Amma ba a tunanin akwai mai kyamara bayansu, akwai mai sound bayansu, akwai director bayansu, akwai discontinuity. Duk ba a tunanin waɗannan mutanen suna bayansu. Kawai dan an gansu cikin ɗaki sai a ce 'yan iska, ka duba abin da suke. To wasu ne kawai suna ƙoƙari ta wata hanya su ɓata wannan kasuwancin, amma ni nawa ko ban yi, ni ban ɗauke shi laifi ba. Saboda menene? Harkar duniyar nan kowa fa mafita yake nema. Yanzu wanda zai ce ma kakkai wannan bai da kyau, ba zai iya ɗaura ka kan wata hanya fa da za ka samu wani abu. Ƙarshen ta in aka ce ga ka kayi sata, shi zai fara cewa ɗan iska ne, ai bai da sana'a. Amma lokacin da ka so ka yi taka ka gina kanka, shi ya baka shawaran abun bai da kyau, amma ba zai ɗaura ka kan wata hanya da za ka gina kanka ba.
To yanzu akwai iyali?
Babu iyali.
To da fatan Yaushe ake shirin yi?
Yaushe ake shirin yi?
Eh, insha Allahu, ko nan da bara. Ko nan da bara in Allah ya kawo za a yi.
Lallai.
To wani kira na ƙarshe, wani kira za ka yi wa matasa da kowa ya zama?
Coach, kafin nan ki tambaye shi, shin idan suna ɗaukan aiki ɗin, misali a cikin garin Kaduna kaɗai suke ɗaukan aiki ko kuma sukan fita wani ƙauye ko kuma sukan fita wata jiha su je su yi irin wannan comedy ɗin?
Okay. To misali yanzu idan kuna irin wannan aikin, a cikin jihar Kaduna ne kaɗai kuke ɗaukan wannan aikin ko kuna fita sauran maƙwabtan jihohi ko waɗansu ƙauyuka, local government haka? Ta yaya kuke gabatar da shirin nan?
Eh, gaskiya muna yin aiki wurare daban-daban. Ba ma Najeriya ba, har wajen Najeriya muna zuwa muyi aiki. Ya danganta daga yanayin labarin da muka samu, me labarin yake buƙata, kuma ina za a samu abin da labarin yake buƙata. Bidiyon minti 3 yanzu in muna yin shi muka ga ya kamata a yi shi, in ya kama sai mun je Nijar, haka za mu je Nijar. Abin da bai wuci sakan 10 ba zai kai mu Nijar, sai mun yo shi kuma mu dawo a ci gaba kuma a haɗa a gama cikin minti 3. Kai kana zaune cikin minti 3 za ka kalli bidiyon, amma ba za ka yi tunanin irin wahalan da aka yi aka haɗa shi ba. Sannan bayan haka ma muna zuwa wurare irin naɗin sarauta haka, aure, menene, duk ana inviting ɗinmu kuma muna zuwa mu yi performing.
To masha Allah. To da fatan kira na ƙarshe, wani kira za ka yi wa matasa? Kowa ya zamo dai ya samu abun yi da sana'a, kar mutum ya dogara da ta wani fanni guda ɗaya ka ce a'a ka je ka yi karatu, kai kana jira gwamnati ta baka aiki. Wani kira za ka yi wa matasa game da wannan?
To halin da ake ciki yanzu gaskiya duk wanda ya zauna ya ce yana jiran gwamnati ta ba shi aiki, to ya kashe rayuwar shi.
Idan kika lura da wasu ƙasashen duniya, karatun yana da amfani, ka yi shi, ka san shi, ka samu certificate ɗin ka yi shi. Amma kana karatun kana investing wani business. Saboda menene? Yanzu za ka samu ma'aikacin gwamnati wanda yana aikin gwamnatin, amma ƙarshenta bazar da ɗan kasuwa zai taka ba zai iya taka ta ba. Sannan shi lalura in ta ₦1,000 za ta kama yau, scheduling ɗin shi komi fa yana cikin ƙarshen wata. Komi yana cikin ƙarshen wata. Ɗan kasuwa kuma ko bai fita ba, yaro ya buɗe shago, dole zai samu kuɗi. To shi yasa wani lokaci zaki ga irin wayannan ma'aikatan wayanda ba sa wani ɗan business haka, wani lokaci su ne suke karama wasu 'yan kasuwa. Saboda wannan ya zo ya karɓa wannan ƙarshen wata, watan ya yi, kana tunanin kana da salary kaza, ko da zaka duba kuɗin da ake bin ka yafi ƙarfin watan. Maybe baka siyo abinci gida ba, baka yi ma iyayenka lalura ba, baka yi komai, baka yi komai ba. To ƙarshen ta zai gudu daga gurin ya daina sayayya ya koma wani wuri.
Yanzu in na fahimce ka dai, kana kira ga ma'aikatan gwamnati ma dai su kama dai business na sana'ar kasuwanci.
Shi ne mafita. Aikin gwamnati kawai bai fitar da mutum.
To.
Ki ce kin gama da shi, kun gode, da fatan za ku zai ƙara karɓan gayyatan ku idan kuka gayyace shi wani lokaci. Sai ki dawo kan Jamilu. Maybe ban san kin mishi tambayan ba. To kai kuma Malam Jamilu, ya zancen shirin, shin akwai iyali?
Ina ga ina shirye da tambayoyi. Tana da su.
Ka shirya su.
Mass comm ne ta karanta ita.
Dara mai dara za ta ci gida ke.
To, Me ma kika ce ni?
Daidai da ki.
To me ma sunanka?
Murtala.
Murtala.
Murtala. To Murtala, mun gode, da fatan za ka ƙara amsa gayyatan mu wani lokaci da mun ƙara gayyatan ka. Sai ki dawo. To Jamilu, na dawo gare ka.
To Malam Murtala, mun gode da wannan kira da muka maka, ka zo ka gabatar da shirin Tauraron Zamani a wannan zaure namu na Progress. To da fatan dai Allah sa mun sake gayyatan ka a wannan zauren zaka sake zuwa ka ba mu gudumawa yadda ya kamata.
Insha Allah.
To Malam Jamilu, na dawo gare ka.
Masha Allah.
To Malam Jamilu, shin tambayar da zan maka a yanzu, akwai iyali?
Babu.
To yaushe ake da shirin yi?
Jiya. Ah, gaskiya dai a taƙaice babu iyali. Kuma mu zan iya cewa ire-iren mu wanda suke harkan jama'a, musamman entertainment, akwai wani ƙalubale da muke fuskanta wanda kusan is hiding, abu ne da yake ɓoye wanda ba kowa zai fuskanta ba, mu iya mu kawai yake damun mu a ranmu.
Kamar wani iri?
Kamar wani iri kenan?
Mutum ne kana yin bidiyo ko kuma kana yin wani ƙwallo ko wa duk dai harkar entertainment kana yi, kana nishaɗantar da mutane, mutum mace ko namiji. Idan namiji ne kai, kana nishaɗantar da kowa. In mace ce kai, kana nishaɗantar da kowa. Ƙalubalen shi ne, na yi bidiyo na burge ki, maybe ina sa ki farin ciki, kina jin daɗi. Wasu da yawa za ka ga mace ko namiji, mutum ran shi a ɓace ma in ya gani ran shi zai fari, ya samu nishaɗi. Amma matsalar ita ce matan suna kasa bambance tsakanin farin cikin da suke samu na nishaɗantuwa daga bidiyon mu da kuma soyayya. Kowacce da ta ji hankalinta yana kwanciya da yanayin bidiyon ka, ta ji kamar kawai son ka take. Ba ta ƙi ba kuma ta aure ka. Wanda kuma in ba ka yi accepting ba, a ce ka yi wulaƙanci. In ka yi accepting ba ka aure ta ba, ka zama mayaudari. Ire-irensu kuma sun fi 50 ko sama da haka.
To in dai na fuskanci.
Sannan kuma kai kanka wajen can tantance wacce kake so na gaskiya, take son ka da gaskiya, kuma ka samu mace ta gari ɗin is another problem. Saboda sai a hankali, ba lalle ba ne na garin za su zo gare ka. To shine dai a taƙaice, wajen samun matan auren sai a hankali.
Wato dai yanzu in na fuskance ka, akwai ɗimbin masoyan da suke so, amma kai a tunaninka kana ganin har yanzu Kamar babu wanda yake son ka da gaskiya ne na aure ne, ko kuma dai har yanzu kai tukunna baka tashi yin auren bane, shi yasa ka ajiye su a gefe?
To yanzu dai idan na fahimci ka, Malam Jamilu, akwai ɗumbin mata masoya da suke kawo maka irin ko wasiƙu na sirri haka da Hari dai da sauransu.
Kawo hari kawai.
To shin har yanzu baka ga macen da zaka aura bane ta gari, ko kuma dai ka ajiye a gefe ne sai wani lokaci?
Eh, to a taƙaice dai abin shine, har yanzu asalin soyayyar gaskiyan ne an kasa tantancewa. Idan lokaci ya yi kuma Allah ya bada dama za a
To dama
Yauwa, soyayyan gaskiyan ya ake gane shi?
To shin soyayyan gaskiyan ya ake gane shi, ko kuma dama tun kafin ka fara wannan harkar baka da wata budurwar ce?
Na'am, na ji daɗin wannan gaɓan. Tun kafin in fara ina da ita, wanda yana daga cikin ƙalubalen da na ce muna fuskantar ƙalubale. Wanda ita kuma a dalilin harkan kuma ta guje ni. Gani take ko daga ina ina da masoya mata, sa'annan kuma bana ba ta lokacin da ya kamata a ce a matsayinta na masoyiyata ina ba ta shi, saboda yanayin yadda abubuwa suke sha mun kai. Lokacin da muka fara wannan harkan, kusan ba wani standard aiki da za a ce wannan cameraman, wannan waya, kuma kusan ni ne ƙarfin aikin. Ni ne editor, wanda muke tare da shi bai ma iya kamara ba, ni zan nuna mar yadda ake yi. Ni ne jarumin, idan babu ni babu aikin. Ni zan yi tunanin wane story za a yi shooting a ranar da za a yi, a wane lokaci ya kamata a yi, a ina ya kamata a yi, ya kamata a yi shi, ina za a samo kayan aiki, wa zai riƙe kamara, wa zai yi editing, ni ne, wa zai yi scripting, ni ne a lokacin, wa zai kawo kuɗin da za a hau mashin a je inda za a yi aikin, ni ne, wa zai sa data a yi uploading, ni ne.
Idan dai na fahimce ka, a cikin wannan harkar kai ne komi dai a wannan harkar comedy ɗin.
Yawwa. Ayyuka sun min yawa, ba na samun isasshen lokacin da ma zan ba ma mace da har za ta samu, da har za mu samu nutsuwa mu fuskanci juna da sauransu. To hakan ya sa kawai ta ga ai ban da lokacin ta, ƙila ba ma son ta nake ba, ta rabu da ni. To yanzu kuma samun na gasken ya gagara.
To masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. To masu sauraro, a nan za mu karkare shirin namu na Tauraron Zamani a zauren namu, bakin namu Jamilu Ɗan Sholi da Murtala Gemu, wanda yake jihar Zamfara.
Murtala Gemu.
Yobe.
Wannan kuma Jamilu Ɗan Sholi kuma da yake Yobe State. To masu sauraro, mu tara da ku wani mako a cikin shirin Tauraron Zamani.